الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina ƙara jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ƙaddare mu da ziyartar wannan unguwa mai albarka domin gabatar da muhadara matsayar tunatarwa ga junanmu. Ba mun zo ne don mu karantar da ku abin da ba ku sani ba, mun zo ne domin tunatarwa wa junanmu, kamar yadda yake dama addinin musulunci addini ne na tunatarwa, kuma addini ne na yi ma juna nasiha. Bisa ga wannan, da mu da ku sai ku yi mana kyakkyawar fahimta da kuma saurare. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu ga abin da yake shine alkhairi. Ya ku yan uwa musulmi, yau kamar yadda mai gabatarwa ya faɗi, yau 24 ga watan Sha'aban, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Kun ga duka abin da ya rage mu da wannan watan ya ƙare bai wuce ƙila kwana 5 ba zuwa 6, sai mu shiga wani wata mai suna Ramadan. Na san wannan watan na Ramadan ba manya ba, har yara ƙanana suna nan suna zumuɗi da murna zuwa watan Ramadan, saboda sun san daga Ramadana kuma sai bukin sallah. So wannan watan ya kamata mu yi magana a kansa. Don haka muhadarar mu a yau insha Allah za ta yi magana ne kan falalar watan Ramadan da kuma azumin watan Ramadan da ciyarwa a cikin Ramadan da ƙiyamun laila a cikin Ramadan da kuma yawaita dai ayyukan alkhairi na karatu alkur'ani da azkar da sauran abin da ya kama da wannan, da kuma nisanta abubuwan da za su kai mutum ga lalata azuminsa ko ƙiyamun lailinsa ko kuma wasu ayyuka da yake na ibada a ciki. Don haka dai a taƙaice muhadarar mu tana da alaƙa da wannan lokaci ko kuma wannan wata mai falala mai girma daraja, shine watan Ramadan. Shi dai watan Ramadan shine wata na tara ga tsarin ainihin kalandar musulunci. Shine wata na tara daga Muharram, Safar, Rabi'u Awwal, Rabi'u Thani, Jimada Ula, Jimada Akhir, Rajab, Sha'aban, sai Ramadan. Kun ga ya zo shine na tara. Wannan wata kamar yadda muke ta murna cewa zai zo, wani yana murna watan zai zo ne domin kila kasuwancinsa zai samu kuɗi da yawa. Wani yana murnar Ramadan zai zo domin a yi masa ɗinki. Wani yana murnar Ramadan zai zo domin alhaji wane ya bashi kaza da ya saba bashi a cikin Ramadan, kila zakka ko abin da ya kama da wannan. To duka wannan ba shi ya kamata ba, wannan murna ya kamata mu yi na zuwan Ramadana ba. Abin da ya kamata mu yi murna da shi, alkhairin da ya tattaru a cikin wannan watan na Ramadana wanda babu shi a cikin sauran watannin shekara gabaki ɗaya. Kamar yadda Allah ya fifita ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan sauran annabawa da manzanni, ya fifita al'ummarsa akan sauran al'ummomi baki ɗaya. Haka ya fifita ranar Juma'a akan sauran ranakun sati baki ɗaya. To haka shi ma ya fifita Ramadan akan sauran ainihin watanni na shekara baki ɗaya. Ina fata an fahimci wannan. To bisa ga wannan sai Allah ya keɓanci Ramadana da wasu abubuwa waɗanda sauran watannin ba su da shi. To ya kamata mai imani ya yi murna, ya yi roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna masa shigar wannan wata. Idan wannan watan ya shigo, kuma ba wai ƙoƙarin tara kayan ci da sha da ɗinki da sauransu ba domin bikin sallah, a'a, domin ya ƙara ƙoƙari kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta gaya mana cewa ma'aiki tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi mai kyauta ne, amma yana ƙara kyauta A cikin watan Ramadana, har ma ta siffanta shi kamar iskan huntu, iskan bazara mai kaɗawa, wanda kowa idan iskan yana kaɗawa, watan kowa yana samu. Saboda haka Annabi yana da kyauta, amma yana ƙarawa a cikin watan Ramadan. Haka Annabi yana ƙiyamun laili, amma yana ƙara ƙoƙari a cikin wannan wata, musamman kwana 10 na ƙarshe. To irin waɗannan abubuwan su ya kamata a ce mun kula da su, mun yi ƙoƙari domin shigowa wannan wata mu samu wannan alkhairi. Ya ku bayin Allah, dukkaninmu nan ɗaiɗaikunmu, idan muka ce mu yi tunani a unguwanmu ko a cikin garinmu ko waɗanda mun ka sani bara, da yawa waɗanda ba su kawo wannan lokacin ba, Allah ya karɓi rayuwarsu ko? To waɗansu kuma Allah bai karɓi rayuwarsu ba, amma dai su ko suna nan kwance, ba su da lafiya, ƙila ba su da ƙarfin lafiya, ba su da isassan lafiyar da za su yi azumi ko kuma ƙiyamun laili ko wasu dai ayyuka na alkhairi a ciki. Ashe kai da Allah ya sa wannan azumin zai sake dawowa ya isko ka da lafiyarka da rayuwarka, to kamata ya ka yi ƙoƙari ka ribantu wannan lokacin da Allah ya baka. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa dama yana gaya mana ni'imomi guda biyu mutane da yawa suna sakaci da su, lokaci da kuma ainihin lafiya. Allah ya baka lafiya, ya baka dama, kana da lokaci, sai ka bari wannan lokacin ya zo ya wuce ba tare da kayi ainihin aiki na ibada a ciki ba. Allah subhanahu wataala ya bamu ikon kiyayewa. Saboda haka ya ku uwa musulmi, za mu fara kan abin da ya shafi shi kan shi falalar Ramadan, sannan mu yi magana akan abin da ya shafi azumi da kuma ainihin ciyarwa da sallolin nafila ko kuma qiyamul layli da abin da ya kama da wannan. Mala ya ce li Ramadan fada'ilul azima. Shi dai Ramadan yana da falaloli, ma'ana yana da tarin falala masu girma, ba wai guda ba, ba falala ɗaya ba, ba biyu ba, kuma yana da matsayi wanda yake ba kowane wata adda shi ba. Saboda haka to tun da Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan wata, to ya kamata mu ribance shi. Lam yakun li ghairihi min shuhur, babu wani wata daga cikin watanni wanda adda waɗannan falalolin da wannan watan yake da shi. Saboda me? Qaulihi sallallahu alaihi wasallam, faɗar ma'aiki tsira da amincin Allah yake cewa as-salawatul khams, salloli guda biyar, wal jumu'a, haka nan jumu'a zuwa jumu'a, wa Ramadan ila Ramadan, haka nan Ramadan zuwa Ramadan, mukaffaratun lima bainahunna, suna karkarewa zunuban da ke tsakaninsu. Ya ku yan uwa musulmi, Allah yana son mu da falala, yana son mu da daraja, kuma yana so ya wanke muna laifukan mu tsakanin mu da shi. Don haka ya sanya mana sallolin nan guda biyar a yini. Idan azhar ta yi, ka je ka yi alwala, ka kyautata alwallarka, ka je ka yi abin nan, ka yi sallarka ta azhar, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe maka zunubanka na tsakanin sallar asuba zuwa azhar. Haka nan idan la'asar ta yi, ka yi alwala, ka yi sallar la'asar, Allah ya yafe maka zunubanka na azhar zuwa la'asar. Haka la'asar zuwa magariba, haka magariba zuwa isha'i, haka isha'i zuwa asuba, matuƙar dai ka nisanci kaba'ira. To haka nan juma'a zuwa juma'a, daga juma'a shekaran jiya zuwa juma'a yau, laihukanka ƙanana ƙanana in ba kaba'ira ba ne, Allah subhanahu wa ta'ala yana gafarta maka su sanadiyar mi? Ka yi juma'a shekaran jiya, yau ma ka halarci sallar juma'a a cikin jam'i. Sai ya ce to kuma wa Ramadan ila Ramadan, haka shi ma Ramadan zuwa Ramadan, tun da Ramadana na bara har wannan Ramadana na bana, in dai ka nisanci kaba'ira, to ƙananan zunubanka Allah subhanahu wa ta'ala yana yafe maka su. Bayan Allah, menene kaba'ira? A gurguje, ƙarya kaba'ira ce, amma kuma ai da yawa muna ƙarya. Lalle lalle ne ƙarya kaba'ira ce. Giba haka, annamimanci haka, zina, shan giya, ainihin abin nan caca da sauran ire-iren waɗannan su ne ake kira kaba'ira, manya-manyan zunubai. To idan dai kan nisance su, 'yan ƙanana ƙanana na ka kalli haram, ko ka ɗan taɓi haram, ko ka ɗan shaƙi haram, ko ka ɗan saurari haram, ko kuma ka ɗan yi wani dai abin nan magana wadda bata dace ba, to ire-iren su su ne ƙananan zunubai. To su ma Ramadana zuwa Ramadana Allah subhanahu wata'ala yana karkare maka su, amma da sharaɗin inajtanibatul kaba'ir, idan kun nisanci kaba'irori.
Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Kun ga wannan yana nuna cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wannan al'umma baiwa da falala da daraja. Daga cikinsu akwai shi zuwa Ramadana. A ce tun daga bara har ya zuwa bana, idan Ramadana ya zo, Allah subhanahu wata'ala ya karkare maka zunubanka na tsakanin wancan zuwa wannan. Kun ga ba a faɗi wani wata daga cikin watannin shekaru ba wanda aka ce kila daga Zulhajji zuwa Zulhajj, ko kuma a ce kila daga Muharram zuwa Muharram, amma sai aka ce wa Ramadan ila Ramadan, Ramadan zuwa Ramadan, Allah yana kankare zunuban da mutum ya aikata ƙanana ƙanana idan dai mutum ya nisanci kaba'ira. Allah ka ba mu ikon nisanta. Daga cikin falala da aga ainihin shi wannan watan na Ramadan, shine watan da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Alƙur'ani mafificin littafi wanda duk littafan da Allah ya saukar babu kamar Alƙur'ani. To Allah ya saukar da shi ne a cikin wannan wata mai falala mai daraja, shine watan Ramadan. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa shaharu Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Wannan Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana ƙarara cewa watan Ramadana shine watan da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Ashe ko yana da falala da daraja domin Allah ya keɓanci wannan watan da saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Baya ga wannan, watan Ramadana shine wata ɗaya tallintal wanda Allah subhanahu wata'ala yake yanta ainihin mutum 600,000 a cikin kowane dare na ainihin me na shi wannan watan na Ramadana. Kamar yadda ma'aikin tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa yake cewa idan Ramadana ya zo, da an ce yau 1 ga Ramadan, to a kowane dare Allah yana yanta mutum 600,000 daga wuta zuwa aljanna. Idan muka duba mutum 600,000 sau 29 ko sau 30, sai annabi ya ce idan kwana na ƙarshe ya zo, sai Allah ya yanta adadin abin da ya yanta daga farko zuwa ƙarshe, 600,000 sau 29 ko kuma sau 30, bayan waɗancan da an ka yanta a kowace rana. Kun ga ba wani wata wanda yake da wannan falala da daraja irin watan Ramadana, shi an ka keɓanta da wannan. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala zai yantawa. Ya zo a hadisi, ma'aikin tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa yake cewa shi idan Ramadana ya zo, Allah subhanahu wata'ala yana sa a kama shaidanu gaba ɗaya a ɗaɗɗaure su, sannan a bubbuɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya, sannan a kukkulle ƙofofin wuta gaba ɗaya. Kun ga idan ba watan Ramadana ba, babu wani wata wanda annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa ya faɗa ma al'umma cewa idan watan kaza ya zo ana kama shaidanu a ɗaɗɗaure su, ana kukkulle ƙofofin wuta, a buɗe ƙofofin aljanna, sai dai shi wannan watan kawai na Ramadana. Me yasa Allah tabaraka wa ta'ala yayi wannan? Saboda wata ne wanda Allah yake so bayinsa gaba ɗaya su nisanta daga ainihin mi, su nisanta daga hushinsa ko kuma azabarsa. Saboda haka sai ya rinka yanta su. Ga can yana yanta mutum 600,000 a cikin kowane yini ko kuma kowane dare. Ga nan kuma ya sa an ɗaura shaidanu. Shi yasa kuka ga watan Ramadan wata ne na mutumin banza ma sai ku ga ya koma mutumin kirki. Wanda bai karatu Alkur'ani ku ga ya kama karatu Alkur'ani. Wanda bai halarta sallar jam'i ku ga yana sallah a cikin jam'i. Wanda bai sadaka sai ku ga yana sadaka. Wanda yake wasu dai miyagun halika duka, idan Ramadan ya zo sai ku ga mutane da kansu suna barin wasu miyagun ayyuka. Akwai wata da ni taba gani, ita da kanta ta buɗe baki take cewa, tana nuna gidan da ta fito, sai ta ce wancan shegen gida wallahi ba zan koma ba sai bayan watan Ramadana. Ana batun shiga watan Ramadana ne. Sai nake tambaya, sai aka ce ai gida ne kawai na 'yan ƙwaya da ainihin matan banza. Kun ga kenan har da su ke sun san cewa watan Ramadan wata ne wanda bai dace ana yi wa Allah subhanahu wata'ala izgili a cikinsa ba. Don hakan ga shi yasa abin nan dama Annabi sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne kuma abin gaskata ne da ya ce ana ɗaure shaidanu. Kun ga da shaidanu suna nan da su ke ƙara yan gizo mutum sai ya je ya aikata abin da yake mai sharri. To an ɗaure su, sai ka ji kai da kanka baka buƙatar ne, baka buƙatar saba ma Allah subhanahu wata'ala. Wannan watan na Ramadan wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake lillinka ayyukan bayi. Idan ka yi sallar nafila a cikin wani wata wanda ba na Ramadana ba, to idan ka yi ta a cikin Ramadana za a lillinka maka lada fiye da ladar da an ka baka a cikin watan da ba shi ba.
Misali, kila idan da za ka yi nafila a cikin wannan watan na Sha'abana a baka lada 10, to idan ka yi ta a cikin ainihin watan Ramadana, to ana iya linka ta akalla a baka lada 20 zuwa abin da ya sama. Kun ga kenan ashe wata ne wanda Allah subhanahu wataala yake lillinka ayyukan bayi. To kuma bayan Allah, ku sani yadda ake lillinka ayyukan alkhairi, to kuma haka ake lillinka na sharri. Yayin da ka yi wa Allah sabo a cikin watan Ramadana, to ka sani zunubinka ya ƙara girma fiye da kayi watan da ba shi ba. Saboda mi? Babu ma shaidan, kai ne shaidan da kanka da kanka. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Don haka watan Ramadana ya keɓantu da waɗannan, kamar yadda Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa yake faɗi. Ya zo a hadisi, ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa yake cewa: "Ra'aitu rajulan min ummati", na ga wani mutum daga cikin al'ummata, yalhathu atashan, yana shashsheka, ma'ana yana buɗe baki, ƙishirwa ta kai masa ko ƙaƙa, yana neman ruwa. Kullama warada haudan, duk lokacin da ya yi ƙoƙarin ya zo bakin tauki don ya sha ruwa, mana'a minhu, sai a hana shi, ma'ana a tunkuɗe shi, a hana mishi shan ruwa a wannan tauki. Waje a siyamu Ramadan, sai ga azumin Ramadan ya zo. Me ya zo? Yana zuwa inda wannan bawan Allah, fasaqahu wa rawahu, ya shayar da wannan mutumin ruwa kuma ya kosar da shi. Wannan azuminsa da ya yi, ya yi azumin Ramadana, sai gashi kawai yana neman ya sha ruwa, amma duk lokacin da ya zo ya sha ruwa sai a tunkuɗe shi, sai a hana mai shan ruwa. Sai ga Ramadan, an gane, azuminsa da ya yi a cikin Ramadan, sai gashi ya zo ya shayar da shi kuma ya kosar da shi. Bayan Allah, kun ga kenan watan Ramadan ashe wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya keɓanta da abubuwa masu ɗimbin yawa. Allah ka taimaka mana. Ya ku bayan Allah, ku sani cewa shi wannan watan na Ramadana wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake ainihin, wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya bayi a farkonsa yake ainihin yafiya gare su, a tsakiyarsa yake lulluɓe su da rahamarsa, a ƙarshensa yake ‘yanto su daga wuta zuwa aljanna. Shi yasa manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi wata rana ya yi wani amin, amin, amin har sau uku. Aka ce ya ce amin na farko saman mimbarinsa, ya sake takawa na biyu ya ce amin, ya sake taka na biyu ya ce amin. Aka tambaye shi sai ya ce na farko shine Jibrilu alaihi salatu wassalam ya zo masa yana gaya masa cewa duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa ya rayu da uwarsa da ubansa, ko kuma uwa ɗai ko uba ɗai, ɗaya dai daga cikinsu ko kuma dukkaninsu baki ɗaya, har sun ka kai tsufansu, har ya rabu tare da su ba tare da ya yi aiki na alkhairi wanda uwayen suka yarda da shi suka sa masa albarka ba, ya ƙare lafiya da su, nisanta daga rahama ta tabbata ga wannan bawa. Saboda haka Jibrilu ya yi wannan addu'a, Annabi ya ce amin. Kun san kuwa addu'a ta karɓu. Ya sake cewa na biyu, Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa ya ce, ya sake ce min, mutumin da an ka ambace ni a wurinsa, kana zaune an ka ce Muhammadun Rasulullah, baka ce sallallahu alaihi wasallam ba. Wani hadisi ma cewa an kai wanda duk yayi wannan shi yafi kowa ruwa. Sai ya ce to duk wanda bai yi min salati ba, shi ma nisanta ga rahama ta, in ji Allah subhanahu wataala. Saboda haka shi ma Jibril ya yi addu'a, Annabi ya ce amin. Kun san ita ma ta karɓu. Sai ya ce na uku, duk mutumin da Ramadana ya zo ya same shi yana lafiya lau, aka zo tun 1 ga wata har 29 ko 30 bai yi aiki na alkhairi wanda zai shiga aljanna ba, shi ma nisanta daga rahama Allah subhanahu wataala. Jibril ya yi wannan addu'a, Annabi ya ce amin. Bayan Allah, waɗanda addu'o'i ai sun karɓu. Saboda haka kun ga duk mutumin da ya zo yana da lafiyarsa da rayuwarsa, Ramadana ya zo tun farkonsa har ƙarshensa bai yi aikin da zai samu rahamar Allah subhanahu wata'ala ba, wannan mutumin an turmuzar da hancinsa, ya yi asara. Allah ka nisanta mu ga wannan. Saboda haka kun ga idan Ramadana ya zo, abubuwa da yawa waɗanda mutum zai yi Allah ya lullunka masa lada. Amma tir da mutumin da Ramadana zai zo, yanzu abin da zai baka takaici shine idan Ramadana ya zo, za ka ga lokacin da duk aka fara sallar da kuke ce ma alkareji, mu kuma mu ce mata asham ko a ce tarawihi ko, za ka ga mutane da yawa, da maza da mata da yara da matasa, an cika masallaci abin gwanin shawa. Amma da an yi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, an yi sati ɗaya, sai ka ga masallaci na ragewa.
Kamin a ce Ramadana ya yi rabi, shikenan duk mafi yawa sun taye su. Ana ƙara isha'i kawai sai ga mutane na kakkaɓewa suna taye su. Ya kamata ku sani cewa wannan sallah kuwa lallai ba wajibi ba ne, amma abin da ya kamata mu lura da cewa daga shekara sai shekara, sannan abu ne wanda ake lillin lada. Idan mun zo ga abin da ya shafi ƙiyamun Ramadana, za mu karanta hadisan da ma'aikin tsira da aminci Allah su tabbata a gare su ya kwadaitar akan abin da ya shafi shi wannan ƙiyamun layl, ko dai ka yi sallar tarawihi ko alkareje, ko kuma ka yi sallar tahajjud a cikin dare, ko kuma ka rinka dai tashi kana nafiloli gwargwadon abin da ya sawwaka. Amma ba lallai ba ne mu rinka yin wasa da sakaci Ramadana ya zo har ya wuce ba tare da mun yi aikin da Allah subhanahu wata'ala zai gafarta mana ba. Ya Allah, muna roƙonka wannan Ramadan da attafe ka ba mu ikon aikata ayyukan alkhairi a ciki, kuma Allah ka karɓa mana ya zal jalali wal ikram. Ya ku bayan Allah, falalan wannan wata suna nan da yawa. Daga cikin falalan wannan wata akwai sadaka a cikinsa. Ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa ya ce sadaka wadda ta fi kowace lada ita ce sadaka a cikin watan Ramadan. Saboda haka shi yasa kuke ganin har da wasu masu kuɗi waɗanda suke fitar da zakka sun yi son su fitar a cikin watan Ramadan. Saboda mi? Saboda ta fi lada, an fi lillinka ladarta a cikin Ramadan fiye da wani watan da ba shi ba. Ya ku bayan Allah, ana nan cikin lokacin da mutane suke neman taimako, ana cikin lokacin da mutane suke buƙatar a taimaka musu. Idan wannan lokaci ya yi, abinda mu muka samu matsala shine da yawan mu muna ɗaukar cewa sai alhaji, inda duk an ka ce taimako sai alhaji, inda duk an ka ce taimako sai alhaji. A'a, ba ku da labari, ma'aikin tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa yake cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi, Allah zai ba shi lada adadin abin da ya ba mai azumi ba tare da an rage ma mai azumi tashi ladar ba. Idan ka ciyar da mai azumi, kada ma ka auna shinkafa tiya ka bashi, da fa ka kira ka ce ya zo ya buɗe baki. Idan an bashi lada 100, ku kalli tun daga bullo alfijir har faɗuwar rana, duk yunwar da ya wahala da ita, kai yanzu abincin gaɗe da ka bashi ya buɗe baki, Allah zai baka adadin ladar da ya bashi. Kuma a cikin adalcin Allah subhanahu wataala sai ya ce ba tare da ya rage ladar shi mai azumin ba, ba za a rage mai azumi tashi lada ba. In an bashi lada 100 za a baka lada 100. Idan 1000 an ka bashi za a baka lada 1000. Me za ku cewa ga mutumin da ya dafa abinci ya kira mutum 5 ko mutum 10 ko mutum 20 ko abin da ya kama da wannan? Shi ko lada nawa zai samu tunda ya samu tashi lada azumi, ya samu lada abin nan ciyar da iyalinsa, ya samu lada ciyar da waɗannan bayan Allah duka an tattara gaba ɗaya an bashi. Don haka ya ku bayan Allah, kada mu hau kururuwar shaidan. Idan Allah ya hore ma mutum to yayi ƙoƙari ya ciyar, kamar yadda Aisha Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ainihin mafificiyar sadaka, sadaka a cikin watan ainihin Ramadan. Allah ka gafarta mana. Za mu je a gurguje ga abin da ya shafi shi azumi kansa, tunda mun riga dai gwargwado mun dan faɗi wasu abubuwa daga cikin abin da ya shafi falalar shi kan shi watan Ramadan. Sai wujubu sawmu Ramadan, wajabcin azumin Ramadan. Siyamu shahru Ramadan wajibun bil kitabi was sunna wal ijma. Shi azumin watan Ramadan wajibi ne a Alqur'ani da sunna, ko a ce a hadithi da kuma mi ijma'in malumma. Saboda haka Alqur'ani Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa ya farlanta mana azumin Ramadan. Allah tabaraka wata'ala yake cewa shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Sai ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Saboda haka Allah tabaraka wata'ala ya ce shahru Ramadan, shi dai watan Ramadan, allazi unzila fihi alqur'anu, wanda a cikin sa Allah tabaraka wata'ala ya saukar da alqur'ani. To wannan abin nan hudan linnas, shi alqur'ani shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Kuma shi wannan alqur'ani bayani, yana bayani akan abin da yake shiriya da kuma rarrabe abin da yake tsakanin ƙarya da gaskiya. To faman shahida minkum shahara, duk wanda ya halarci wannan watan daga cikin ku, Allah ya gwada maka Ramadana ya zo kana lafiya lau, sai annabi Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fala yasmu, to mutum ya azumce shi. Da yawa anan wasu na cewa wanda ya gane, a'a, wanda ya halarce shi, kana lafiya lau, an ga wata, ka samu labari, to wajibi ne ka halarce shi, in dai ba wasu uzurra ba na abin da ya shafi ainihin tafiya, ko kuma ainihin rashin lafiya, ko kuma mace mai al'ada, ko mace mai jinin biki, ko kuma ainihin abin nan tsoho wanda baya iya azumi, ko mace mai juna biyu wadda take da sauran dai ire-iren su. Amma dai kana lafiya lau, Ya zo, to wajibi ne ka halarce shi, kamar abin nan, ka azumce shi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya tabbatar. Wa qaul Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a cikin hadisi ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa yake cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci ne akan abubuwa guda biyar. Na farko, shahadatu Allah ilaha illallah, shaida ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, da kuma shaida cewa annabi Muhammad manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, iqamis sala, shine tsaye da sallah. Na biyu, ita'uz zakat, bayar da zakka, shine nawa? Uku. Na huɗu, saumun Ramadan, shine azumin Ramadan. Na biyar, hajji Baitullahi haram, hajji ɗaki Allah mai alfarma. Kun ga kenan ai Ramadan ya shigo daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Don haka mun samu dalilai a Alƙur'ani da sunna na cewa lallai dai azumin watan Ramadan wajibi ne. Allah ka ba mu ikon yinsa. A Alƙur'ani Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara gaya mana cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku masu imani, an wajabta azumi gare ku kamar yadda an ka wajabta shi ga waɗanda an gabanin ku domin ku ji tsoro Allah. Kun ga kenan ba mu kaɗai an ka fara wajabta mu azumi ba, kamin mu Allah ya wajabta mu inda sun ka gabace mu. To Allah kuma ya yi muna wannan ne saboda mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Allah ka ba mu tsoronsa. Sai tarihi fardiyatu sawm Ramadan, tarihi yadda Allah subhanahu wa ta'ala ko bayani kan yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya farlanta wannan azumi ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Faradallahu azza wa jalla ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam as-siyam. Allah ya farlanta ma al'umma Annabi tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, ya farlanta musu azumi. Kama farada ala al'ummi allati sabaqatha, kamar yadda ya farlanta ma al'umman da sun ka gabace su. Ba mu kaɗai an ka farlanta ma shi ba, an farlanta mu inda suka gabace mu. Ayar da na karanta ta tabbatar da haka. Ya ku masu imani, an wajabta azumi gare ku kamar yadda an ka wajabta shi ga waɗanda sun ka gabace ku. Kun ga kenan ba mu kaɗai ba, kamin mu an wajabta mu wasu al'ummomi da sun ka gabata. Allah ya yi wannan ne domin mu ji tsoronsa. Wannan kuma wa kana dhalika fi yawmil ithnain min shahr Sha'ban sanatul ithnain min al-hijratul mubaraka. Wannan ya faru, ma'ana an farlanta shi wannan azumi ne ranar Litinin a cikin watan Sha'aban bayan shekara 2 da hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kun ga annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina, ya shekara 10 a Makka. To yana da shekara 2 a Makka an ka farlanta mai ainihin shi wannan azumin na watan Ramadan. Sai fadalus sawm wa fawaiduhu. Za mu shiga kan abin da ya shafi falala azumi da kuma fa'idojinsa. Dama azumi yana da falala na samun matsayi da daraja a wurin Allah, sannan yana da fa'idoji waɗanda za su ƙara kan gangan jikin ɗan adam lafiya, sannan su ƙara kusanta shi mai shi azumin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yashhadu fadalu sawm wa yuqarruhu ahadith at-taliya. Waɗannan hadisai da za mu karanto su za su ƙara tabbatar da cewa lalle dai azumin Ramadana yana da falala mai yawa, kuma yana da fa'idodi masu yawa. Ba wai ana yin sa ba ne kawai ɗaya bari mu yi shekara ta dawo mun isko ubannanmu na yi ko mun isko ana yi al'adar ƙasarmu ne. A'a, Allah ne tabaraka wa ta'ala ya farlanta shi, sannan yana da falala, sannan kuma yana da fa'idoji a jikin ɗan adam shi kansa da kansa. Mu kalli hadisin ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare su da yake cewa as-siyamu jannatun minan nar ka jannatu ahadikum minal qital. Shi azumi garkuwa ne, azumi garkuwa ne. Idan an ce garkuwa, kariya, kamar yadda abin nan garkuwa ne ga shiga wuta. Idan mutum ya yi azuminsa tsakaninsa da Allah, ya nisanci abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci a nisanta a cikin azumin, to azumin zai zamo kariya gare shi ga shiga wuta, kamar yadda ɗayanku yake sanya kariya a wurin yaƙi. Yadda kake sa garkuwa ka kare kanka ga halbi ko suka ko sara, to haka shi ma azumi yake kare mai shi ga ainihin azaba wuta ranar alkiyama. Ya zo a hadisi ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa yake cewa, hadisin Sa'id Allah ya kara masa yadda yake cewa, ma'aikin tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa yake cewa ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah, ba wani bawa wanda zai yi azumin yini ɗaya saboda Allah, azumin yini guda kai kawai saboda Allah, Illa ba'ada Allahu bi dhalika al-yawm, face sai Allah ya nisanta bawan nan da azumin nan da ya ne guda. To Allah sai ya nisanta wajahahu anin nar, Allah zai nisantar da huska ta ga wuta 70 harifan, ana kiyasta shi a ce shekara 70, nisan ta shekara 70 azumin kwa daga ainihin wuta. Kenan idan ka yi azumin kwana 30 ko 29, sai ka lissafa 70 70 so 29 ko 30, to shi an nisan huska ko kuma shi an nisan ka tsakaninka da wuta. Ashe kenan azumi yana nisantar da mai shi ga wuta nesa nesa ba ko kusa kusa ba. Azumin kwana guda Allah ya nisanta ka ga wuta ta hiya shekara 70. To ina ta ga kayan azumin kila shekara 10 ko 20 ko 30 ko abin da ya kama da wannan. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Saboda haka ya ku bayan Allah, mu sani cewa shi azumi yana da ainihin mi fa'idodi da yawa. Ya zo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda yake cewa, qala Allahu azza wa jal, Allah madaukakin sarki da kansa yana cewa, kullu amalin limni adam lahu illa sawm, dukkan aikin da ɗan adam yayi gaba ɗaya nasa ne sai dai azumi. Ku kalli wannan maganar, dukkan aikin ka naka ne in ji Allah, sai ya ce sai dai azumi. Fa innahu li, Allah ya ce azumi nau ne, wa ana ajazi bihi, kuma ni zan sakan kawa da azumi. Allahu akbar. Allah da kansa ya ce ya karɓi abinka kuma shi zai biya ka da kansa. Aiko ciniki ya yi riba ko ba haka ba? In kasuwanci ne ka ci riba. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake gaya wa muminai, shi ya sai rayukansu da dukiyoyinsu zai ba su aljanna, su je su yi yaƙi saboda Allah, su kashe a kashe su. To haka shi kuma ana Allah subhanahu wata'ala ya ce duk aikin da ɗan adam ya yi nasa ne sai dai azumi. Azumi kan nashi ne kuma shi zai sakanya da shi. Malamai suka ce me yasa Allah ya faɗi wannan, tare da cewa da sallah da zakka da hajji da sauran dukkanin ayyuka na addini, ai duk mutum yana yi ne don Allah, kuma yana fatar Allah ya karɓa masa kuma ya biya masa. Amma babu wanda Allah ya ce nashi ne sai azumi. Sai malamai suka ce dukkanin ayyuka na ibada gaba ɗaya ana iya samun riya a cikinsu, amma banda azumi. Duk wanda ka ga yana azumi to tsakani da Allah kawai imani ne yake sa yana azumi. In ba haka ba, misali kai ne ka je aka yi sahur tare da kai, ka ɗauki azumi, gari ya waye kila misalin ƙarfe 1 na rana, ka ji zahi ya yi ma yawa, yunwa ta dame ka, sai ka je kawai ka bar shi ka hau mashin ka je wata unguwa, can ana sai da abinci da rana, ko ka shiga gidan abinci ka te ka ci abincinka, ka ƙoshi, ka sha ruwa, ka dawo. Don Allah akwai mai gane ka ci abinci? Da ka ce kai azumin ga akwai wahala, dole sai a yadda, saboda an san cewa kai kana azumi. Amma saboda kana tsoron Allah subhanahu wataala baka yadda da ka kara azumin ka ba. Kana iya shiga ɗaki ka ruhe ka ci abinci, kana iya shiga wani wuri ka ci abinci, kana iya duk wasu abubuwa inda za su kare maka azumi, amma sai ka yi ƙoƙari ka kare kanka domin azumin ka ya kai lafiya lau. To don wannan sai Allah ya ce to shi ko ya ɗauki wannan azumin nasa ne, kuma ya ce shi zai biya maka wannan azumin da kansa. Ina fata kuna fahimtar wannan. Don hakan ga azumi ibada ce wadda tsakanin bawa da Allah direct. Saboda haka muna roƙo Allah subhanahu wata'ala Allah ya karɓa mana. Allah subhanahu wata'ala Allah ya karɓa mana. To na ga sakatare ya zo ya yi tsaye gahi. Na'am, na'am. Ya zo daga ainihin Sahal bin Sa'ad, Allah ya ƙara masa yadda yake cewa lalle a cikin aljanna akwai wata ƙofa wadda ake kira Rayyan. Ita wannan ƙofa sunanta Rayyan. Ƙofa ce kawai ta masu azumi, an keɓe ta kawai don masu azumi. Za a sa mai kira mai kira ya kira ya ce aina sa'imun, ina masu azumi suke? Sai mu ce ga mu. Kawai sai masu azumi su rinka tahowa, sai a buɗe musu wannan ƙofa, sai a ce to bismillah. Ba wani mutum guda wanda zai shige ta in dai ba mai azumi ba, kuma masu azumi suna ƙara shigar ta kawai za a kulle wannan ƙofa. Wannan shi ma ai karamci ne, don yanzu idan aka ce ga gida kowa ga inda yake shiga, amma sai aka ce ina Malam Haruna kai zo nan, ai kun ga an yi masa wani karamci na daban, ko ba haka ba? Saboda haka kenan su ma kansu masu azumi watan suna da tasu ƙofa ta daban mai suna Rayyan, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba mai shigar ta sai masu azumi, kuma da sun ƙara shiga shikenan sai a kulle ta gaba ɗaya, babu wanda zai shigar ta illa su. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za su shiga a wannan ƙofa.
Ya zo a cikin hadisi, ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa yake cewa inna lissa'imu inda fatarahu du'a'un la turad. Mai azumi yana da addu'a lokacin buɗe baki wadda da ya roƙi Allah ba za a mayar da ita ba, Allah na karɓa. Saboda tsananin kusantar ka ga Allah, ka yi azumin ka kawo wahala lokacin shan ruwa, to yadda kake son kana halartowa da ruwa da ainihin abin nan shayi da biredi ko da abin nan lemu da kankana da wane ne ga sunan ka tattara, to haka za ka halarto su ma da addu'o'inka, ka sa kanka, ka sa uwayenka, ka sa ɗiyanka, ka sa ainihin iyalinka, ka sa matanka, ka sa malamanka da shugabanninka, ka sa ainihin garinku da shiyaku da wane ne, duka ka sanya su cikin addu'a a wannan lokaci. Kada mu zo ɗaya mu shagaltu da mi ci da sha. Idan ka ci ka sha, to ka yi ƙoƙari ka halarto da addu'arka. Annabi ya ce a wannan lokaci addu'a ce wadda ba a mayar da ita. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Ya ku bayan Allah, bari mu je a gurguje domin akwai abin da nake so mu magana a kansa, shine ainihin ƙiyamun Ramadan. Na faro magana kan abin da ya shafe shi, saboda ina magana can akan abin da ya shafi ainihin lullunka ayyuka na alkhairi, sai ni dan bangaro abin da ya shafi ainihin sallar alkareji. Bayan Allah, ku sani cewa shi ƙiyamun Ramadan, ina matasanmu da yawa da yawa matasa yanzu wallahi wasu har da shafa'i da wuturi ba su yi. Shafa'i da wuturi, iyakan mutum da ya sallar isha'i kawai shikenan ya sallame ya tafiyarsa, tunda ya ga kila dattijawa unguwarsu ba su tsaya nan masallaci sun kai shafa'i da wuturi ba. Dattijo kila ba irin ka ba ne, shi yanzu duniya ta masa wa'azi, kansa da hurhura ne, ƙasansa sun yi rauni, shi kai ne ya san ya kusan barin duniya, don haka ya koma ma Allah. Idan ya je ya kwanta baya iya bacci irin wanda kake yi. Kana ganin duk inda mutum ya wuce shekara 50 a duniya baya iya kwantawa tun daga sallar isha'i ya kama kwana har safe, irin yadda kai da ka zo ka kwanta shi kenan tun daga isha'i sai safe. To yana da lokacin da yake tashi cikin dare, kila ya karatun Qur'ani, kila ya tashi ya sallolin nafila, ya shafa'i da wuturinsa. Ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in kana tsoron ainihin, in ba ka jin tsoron kwana ya rinjaye ka, ka jira ka jinkirta shafa'i da wuturi har zuwa ƙarshen dare yafi. Amma in kana tsoron kwana ya rinjaye ka, to ka yi su farkon lokaci. To kila shi yana da damar da yake iya tashi cikin dare, don haka bai tsaya ya yi su a masallaci ba, ya tafiyarsa. Kai ko yaro sai ka ga bai tsaya yayi ba, sai ka ce a da malam wani bai shafa'i da wuturi ba, ni ma na taya ta. To wannan gaskiya ba ƙaramin hasara muke yi wa kawunan mu ba. Ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa barin wuturi ba. Shi kan wuturi Annabi bai taɓa barin sa ba. Kuma wuturi in ban da sallar farilla babu sallar da ta kai ƙarfi, ko cikin sunnoni, sallolin da a sunnoni shi shine na farko. Annabi ya yi hadisi da kansa yake cewa inna Allah ta'ala wuturun yuhibbul wutur. Allah shi kaɗai ne wuturi ne kuma yana son wuturi. Amma me yasa da yawa muke wasa da abin da ya shafi nafila, balle ma shi kan shi wuturi? To ku saurara ku jiya. Ƙiyamun Ramadan, ma'aikin tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi magana kan abin da ya shafi ƙiyamun layl ko kuma abin nan ƙiyamun Ramadan. Wannan ƙiyamun Ramadan, da zarar rana ta faɗi an kai sallar isha'i, ka tsaya an kai wannan sallar tarawih da kai, kai ƙiyamun Ramadan. In ma kana da dama cikin dare ka tashi ka ƙara kuma yayi. Amma dai a ce wai iyaka ka kai sallar isha'i ka taya ka, to kayi makanka asara ba karama ba. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yake cewa as-siyamu wal qiyamu yashfa'ani lil abdi yawm al qiyamah. Da qiyamun Ramadan da azumi, su guda biyu za su zo su ceci bawa ranar alkiyama. Idan kana azumin Ramadan da sauran wasu azumma, a yi ma yanzu dai muna magana ne akan Ramadan. Kana azuminka na Ramadan, sannan kana wasu azumma, abin nan, kana sallolinka na ainihin ƙiyamun Ramadan, to waɗanga guda biyu za su cece ka ranar alkiyama. Ana tsaye, kowa yana dibe ina zai samu. Kun san abubuwa da yawa za su yi ceto. Alƙur'ani zai ceto, shahidai za su yi ceto, annabawa za su yi ceto, wane ne da sauransu. To su ma kansu waɗannan azumi da ƙiyamun laili su ma za su zo su ceci bawa ranar alkiyama. Ya ƙulu saum, azumi zai ce inda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce rabbi mana'atuhu ta'am wa sharabu bin nahar. Ya Allah, ni na hana ma wani cin abinci, ni na hana ma wani shan abin sha da rana. Yana son abinci ya haƙura, yana son abin sha ya haƙura, yana son kaza ya haƙura. Haka shi ma Wa yaqulu alquran, shi ko alqur'ani sai ya zo shi ma ya ce mana'atuhu an-nawm bil layl, ya Allah na hana masa kwana a cikin dare, a cikin dare ni yake tashi yana ta karatu yana qiyamul layli. Fa yashfa'anahu, waɗannan abin nan shi alqur'ani da kuma ainihin me azumi sai su zo su ceci bawa su cire shi daga cikin wannan wahalar sai su kai shi cikin gidan aljanna. Bayan Allah idan ba mu kiyamun Ramadana ina za mu samu wannan? Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Ya zo a wani hadisi manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa yake cewa man qama ramadana, duk wanda yayi qiyamun Ramadan imanan, yana mai imani da Allah, wa saban, kuma yana mai kwaɗayin lada don Allah kawai yayi wannan qiyamun Ramadan, to gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta mai duk abin da ya gabata na zunubansa. Ya salam, gaba ɗaya zunubanka an gafarta kenan. Ko da Ramadana zai hita kai shi kenan baka da sauran me, baka da sauran wani zunubi. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Yan uwa musulmi, a gurguje sai ciyarwa kan abin da ya shafi azumi. A cikin azumi ana da buƙatar a ciyar, lalle lalle ne. Kun san na ɗan taɓo magana abin da ya shafi ita kanta ciyarwa ɗin. To ita wannan ciyarwa tana da matsayi a cikin musamman watan Ramadan. Ma'aikin tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yake cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi, mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalamu zai zo ya ma wannan bawa addu'a, ya yi maka addu'a, Allah ka gafarta ma wani, Allah kai ma wani kaza, Allah ka kare wani ga kaza, Allah kai ma wani kaza. Allah mala'ika Jibrilu bakinsa da ya fi naka tsalki shi an ya ne maka addu'a don ka taimaki wanda ya azumi. To wannan ciyarwa ina son in dan faɗaɗa ta kan abin da ya shafi tufatarwa, shi ma yana ciki. Akwai masu rauni waɗanda suna neman ƙila ɗan tuwahin sallah, ƙila wasu marayi ne, ƙila wasu mata ne an ka mutu an ka bar ma marayi, ko kuma mace bazaura wadda ba ta da mai taimaka mata, ko kuma wasu tsofaffi a unguwa, ko wasu waɗanda ba su da ƙarfi ga iyali. Duka irin waɗannan ku yi ƙoƙari a yi taimakekeniya. In kana da ikon da za ka yi ma wani maraya ɗinki, ko wata mareniya, ko mutum biyu ko uku gwargwadon halinka, lalle ne a yi ƙoƙari a cikin wannan watan na Ramadana. Allah yana lillin kalada, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta, kuma yana ƙara kyauta a cikin wannan watan na Ramadana. Kada mu yi sake, kada mu yi sake mu bari wannan Ramadana ya zo ya wuce mu riƙe aljihunmu daga mu sai ɗiyanmu. Mutum ya zo ya haɗa ma iyalinsa abin buɗe baki ƙila kala 5 ko 6 ko 10 ma, a ci wannan, a sha wannan, a tsoci wannan, a yi wannan, a yi kaza. Ga gidan wani can ƙila ko kuɗi an ka sha da ruwa, ruwa ɗaya an ka sha sai kunu. Yanzu dan Allah jama'a, mutumin da ya yi ni da azumi, marace ya yi, ya sha ruwa da kunu, babu wani abinci mai nauyi-nauyi, kuma ƙila ran nan ba a yi tuwo ba, in dare ya sake abin nan alfijir, ma'ana lokacin sahur, wani azumi za a wucewa da shi. Jama'a ai wanga ya ga takai ne, ko ba haka ba? To kuma kun ga yanzu ga halin da ake ciki. Na ɗaya dai wasu ba su da kuɗin, na biyu su kuma wasu kuɗin sun zo sun laƙe, ko ba haka ba? Kana da amma kamar baka da, tunda wasu da yawa in ka je kila ko babu kuɗi ga hannu suna iya ansar transfer su baka gumi. To wasu su ba su ma ansar transfer ɗin, sai dai kuɗi ga hannu, kuma kai baka da kuɗi kashi. To ya za a yi? Kuma ga Ramadan. Kun ga ai dama dama a ce lokacin da ba Ramadana ba, in gari ya waye ba a samu ba, ana yan buga buga, ko da zuwa azhar ne an ka samu sai a zo a ci. To yanzu da zarar ba a ci lokacin sahur ba kuma sai magariba, kuma kila ba a yi buɗe baki na ƙwarai ba. Bayan Allah ya kamata mu yi tunani, duk wanda Allah subhanahu wataala ya sanya Allah ya hore masa gwargwado abin da Allah ya hore masa, to ya yi ƙoƙari. Ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar hatta da dabino. Wannan dabino in dai shi ɗaya ƙarfinka, baka da abin da zaka ciyar da wani, baka da abin da zaka ba wani ya sha, baka da abin da zaka yi ma wani abin da kuɗin da zaka ba wani ya buɗe baki, amma kana da ikon da zaka iya sai dabino kila ₦50 ka bashi ɗaya biyu ko uku ya buɗe baki misali. To idan ka bashi shi ma Allah subhanahu wataala zai baka lada irin ladar da ya bashi shi mai azumi. Amma fa ba tare da kai ko kana da ƙarfin da zaka ciyar da shi ba, amma sai ka bashi ɗan dabino. Allah subhanahu wataala shi ya san kowa gwargwadon halinsa. Don hakan ga gwargwadon wanda yake iya ciyarwa ya ciyar, wanda bai iya ciyarwa ɗan abin da Allah ya hore masa ya kira wani bawan Allah ya zo ya buɗe baki domin samun ainihin wannan falala da garaɓasa da aga cikin wannan wata. Ya ku bayan Allah, daga ƙarshen ƙarshe mu yi ƙoƙari mu kama halissanmu. Idan kana azumi ka kama bakinka, Ka kama harshenka, kada ka kasance cikin waɗanda ka yi ne da azumi amma ba su da ladan azumi sai yunwa. Misali, kun ga na yi misali da abin da ya shafi ƙarya. Ƙarya kaba'ira ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum bisidiq fa inna sidqa alaikum bisidiq, ina umarninku da yin gaskiya, fa inna sidqa yahdi ila albir, domin ita gaskiya tana shiryarwa ne zuwa ga da'a. Wa innal birra yahdi ila aljanna, ita kuma da'a tana shiryarwa ne zuwa ga aljanna. Wala yuzalu rajul, mutum ba zai gushe ba, ya tasaddaq, yana yin gaskiya, wa ya taharra sidqa, kuma yana kirda don gaskiya, hatta yuktaba inda Allah siddiqa, har sai an rubuta shi a wurin Allah mai gaskiya. Sai ya ce to kuma iyyakum wal kadhib, ka shaidin ku da ƙarya, fa innahu yahdi fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, domin ita ƙarya tana shiryarwa ne zuwa ga fajirci. Fa innal fujura yahdi ila nar, shi ko fajirci yana shiryar da mai shine zuwa ga wuta. Wala yazalu rajul, mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, wa yataharral kadhib, yana kirda don ƙarya ga dukkanin abin da zai yi, hatta yuktaba inda Allah kazzaba, shi ma har sai an rubuta shi a wurin Allah makaryaci. To ina amfanin kana azumi kana ƙarya? Mutum ya tashi da azumi, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare sa yake cewa idan ɗayan ku ya waye gari yana azumi, kada ya rafa su maganganun ma banza waɗanda zaka zo a wurin hira, ai wallahi an yi kaza, musamman yanzu siyasa, ai wallahi kaza, dan takarar mu yayi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Waɗannan maganganun ma in kana azumi ba a son kana yin su. To bale ƙarya, ba a son mutum yayi maganganu na fasikanci, yana faɗin maganganu na batsa. In ma wani ya zo ya ja ka jayayya ko jidali ko faɗa, annabi ce masa ya ka ce mai nisa ni nisa imin in nisa imin, ni azumi nike, ni azumi. Mai azumi baya faɗa, baya ƙarya. Kenan ƙarya tana daga cikin abin da take iya rusa mutum ladan azumin sa. Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, yayi hadisi yake cewa idan gari ya abin da tsira da aminci Allah sabbata a gare sa yake cewa idan gari ya waye, gabanka gaba ɗaya sai sun yi wa halshe wa'azi, su ce halshe ka ji tsoron Allah, kada ka je ka durmayar da mu a cikin wuta. Saboda halshe dan magana ne, yana iya hallaka mutum, magana guda ta durmuyar da mutum cikin wuta tsawon tahiyar shekara 70. To ina ta ga kuma ana cikin azumi. Saboda haka da kawaye gari bawa Allah, ka kama harshenka, in kai shirin ka ka tsira. Allah Ubangiji ka ba mu ikon kiyayewa. Abinda ni bayani daidai, Ubangiji Allah ya fa'idantar da mu. Abinda kuskure ya abku, Allah shi yahe mana. Wannan haɗuwa ta mu, Allah ya sa mata albarka. Allah muna roƙonka da ka haɗa mu nan, ka haɗa mu jannatul firdaus al'ala. Ya Allah ka taimake mu, ka rufa asirin mu, ka samu gama lafiya baki ɗaya. Ya Allah, wannan azumin Allah kai rayukan mu ciki, kuma ka ba mu iko aiki alkhairi, kuma Allah ya karɓa mana. Wannan zaɓen da za a yi, kamar wada sakatare ya yi addu'a, ni ma ina maimaita wannan addu'a, Allah ya sa a yi zaɓe lafiya, Allah ya sa kuma a ƙare lafiya. Duk abin da muke jin tsoro Allah ya gusan mana da shi, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Ya Allah, duk waɗanda alkhairi gare mu ko da ba mu son su, Allah ka ba su. Waɗanda kuma ba alkhairi ba, ko da muna son su, ya Allah kada ka ba su shugabanci a kanmu. Ya Allah ka taimaki ƙasar mu, Allah ka taimake mu, ka taimake yankunan mu da garuruwan mu. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai, Allah ya kaskanta kafirci da kafirai, ya gafarta mu uwayen mu da dukkan yan uwan musulmi da abbar zahu. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah muna roƙonka ka ƙara muna lafiya, ka shirya muna 'ya'yanmu da malamanmu da shugabanninmu, ka sa mu gama lafiya baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu
Sheikh Dawud Shamimin Hamimin Himhimimin Gasham Shamin, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, kusan lokaci ya ja, an zo a dakatar da malam. Iyayenmu da age suka ce a'a, abin malam ya ci gaba da karatu ko ƙarfe 10 aka kai babu illa. Ya ce to wa'yan ga iyayen wato jinin na sunna ne. Allah ya ƙara mu rayuwarsu da tamu albarka da zuri'arsu. Ba tare da dogon jawabi ba, zan kira shugaban wannan kwamiti namu mai albarka, a Sheikh Imam Haruna Bawa Magaji, domin ya zo ya yi ta'aliki ga abun da malam ya karantar da mu. Akaramakallahu, bismillah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wasallam, wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, abin da dan uwa ya karanta da muwa, Allah ka sanya masa albarka, Allah ka hore mana aiki da shiya. Game da wannan karatu da aka gabatar, abin da ya kamata ɗaya mata tattauna mu ƙara jan kunnen mu gaba ki ɗaya shi game da abin da ya magana ƙarshe na kiyaye gaɓoɓi. Ya kamata ya dakar nisanci abubuwan da Allah ya halatta maka. Ci da sha halal na gare ka, ka ci su in ba azumi, amma saboda jin tsoron Allah ka nisantar da kanka da cin a ci da sha. To.
Da ƙarya da giba da sauran dukkan nau'ukan da ka karya gaɓoɓi, ka karya azumi, waɗanga suna da koda ma gare ka haramun nan. Aisha da sauran sahabbai suna da ra'ayin cewa mutumin da ya aikata kaba'ira da azumi babu azuminsa, sai ya yi kafara. Amma rajihin malamai sun tafi ga azumi dai babu akwai shi, bi ma'ana ka ɗauke farilla, amma dai lada azumi abba kada ka ku ga aikin banza, ka yi abin da ba ka cewa kishirwa, ka yi ni kamili, baka ci ba baka sha ba, yawunka su ƙare, kuma marace ya yi ka buɗe baki amma baka da lada saboda harshenka da ayyukan da ka aikata ga gaɓoɓinka. Allah shi kare mu. Na biyu kuma abin da mallam ya ambata na ciyarwa, muna Najeriya muna da wani jini na jikinmu wanda ka damu mu na ruwa, kowane ananiya ta yi mai yawa, ba ka gane mai akwai sai ɗan taron siyasa. Kila ka ji mutum guda ya ba fati ne miliyan 10, 20, 30, 50 dan biɗa in an ci a bashi kwangila ko ai da shiya, kuma babu tabbacin za a ci, kuma babu tabbacin in an ka ci ai da shiya. Duka an shayin wannan ba a dace ba. Amma ga jarin da aga Allah wanda da kayi Allah ya karɓa. Ka kalla duk ne zuwa umra da Saudi haji, yana ganin yadda masu kuɗi ke kashe dukiyarsu suna ciyarwa saboda sanin falalar da ke ciki. Mun falalar ciyarwa kada ka riƙa, to mun riƙe falalar ciyar da iyali, amma ba mu da falalar infaki ga bayan Allah da ba su da. Duk wanda ya je umra ko su guda ya taɓa gani abin da Laraba ka yi, ka gani an kawo mota kusan tirela an aje ta cike da abinci, an yi shimfiɗu, an biyo mutane, ana kamo ka zo ka zauna a baka abinci da nama da komai a baka. Amma in ka dawo garin kuwa kai koya da wannan ɗabi'a da ka gani, ko dai halaye na ka ganin ƙwari na balle suna annabita, kuma aiki na da aka yi na alada. Ya kamata kowannen mu kai ƙoƙari ko da baka da komai cikin abin da ka ci, a ce kana da wanda kaka ci suwa don Allah, ko mutum guda ne wanda ka ƙara gwargwadon halinka. Mai halin mutum 10 shi, mai halin mutum 20 shi, mai halin mutum 50 shi, sai ka ga ya gaza ci suwa don Allah, amma kuma ya yi bukin da hajji ya kai 15 ga wata, a azumi ya kai 15 ga wata, da shi za ana mi umra. Sanda mutane na buƙata wai ya kwashe jiki na tiyate ka a to gani ne. Wannan kuɗin umra ɗin da za ka tara su ka rabe, in dai lada ka faɗa, wallahi sun yi umra ka zuwa lada. Dr. Yusuf Qardawi ya yi wani littafi da yake ce ma Tartibu Aulawiyat, ya ka irin wannan abubuwa da yawa da mutane ka aiwatarwa, waɗanda ka bar abin da ya hi kayi abin da an ka haya, kaga ba a ci gaba ba. To don haka yana da kyawu mu saba muka mu da ayyuka, da fatan Ubangiji Allah ka hore muna, ko mallam da ya kata da mu, Ubangiji Allah saka da alkhairi. Wannan da yake mun cimma azumi, insha Allah daga wannan karatu za mu aje sai bayan sallah. Duk sati biyu muna yawatawa shiya shiya, sauran abokan karatunmu wasu na wurin harkar rigimar zaɓe, wanda duk adda buƙatar ɗin ana buƙata a ce da shi akwai sakatare shi ina an san namba in za a yi an ka turo waya ga waya aka ka gani mu haɗu inda zuwa ana. Da fatar Ubangiji Allah ya sai ya mun haɗuwa ta mu albarka, wanda mun ka bakunta Allah ya saka masa bai alheri, Allah ya saka masa da aljanna. Idan suka tarbe mu kuma suka ba mu samaki, suka tsaya suka saurare mu, da mu da su Allah ya sami tarayya da cikin ayyuka na alkhairi da cikin karɓar mana ayyukan mu, ya ba mu iko idan su da neme dasa. Allah ya sa mu gidansa da abinci da aljanna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.